Na biyu kuma annabinmu ɗaya.
Kafin mu ka ce na farko, me ya haɗa ku da Masussuka, ku malumman sufaye?
Na farko addinin Musulunci ya haɗa mu. Ai ina tare da kai, baka hau ba. Ina Ai na san halin ka.
Muna duniya ke jinka. Duniya ke jinka, baka guduwa.
A ba wani duniya, ai na duba, na duba na gani.
To, masha Allah.
Ina tare da Kibla FM.
Duniya na jin mu kai sai kuma ka gudu kuma an san ka gudu.
Ai ina saman Kibla FM ɗin, baka hau ba.
Menene maja tsakanin ku da Malam Masussuka?
Babu wata maja sai dai zaman albarka.
Yi mana bayanin mu fahimci zaman.
Muna girmama shi, yana girmama mu.
To ya ce littattafan
Don haka tsakaninmu
Ya ce littattafan hadisai a yi wurgi da su, an wurgi da shi a ku sufaye, ina za ku samu hujjan yin sufanci?
A ni ban ji haka daga bakin Masussuka ba, daga bakin ka nike ji.
Ba ka ji kamar ya ce a sake komai a yi Kur'ani zalla ba? Ba ka ji wannan ba?
Eh, ya ce kuma wasu hadisan bai da matsala da su.
To
Kai kuma ka ambaci wurgi.
Ban da matsala da shi Ban da matsala da abu da kuma na imani da abu ɗaya ne ko daban-daban ne?
Ashe ba duka bane. Daban-daban ne.
Very good. Shi yasa nan ya kamata ya zo ya lissafa a wato hadisai guda 10 ce ya imani kamar gaskiya ne, ya imani da shi. Ashe ka fahimce kamar wannan daban ne, daban da matsala da wasu. Kada kan ka ce daban-daban ne. Ya gudu. Ya gudu. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Sunana Fuad Umar, kuna sauraron mu on Kibla FM. Malam Misbah kenan, wanda suka kafa wani maja. Da wannan maja ina so mu fahimce wato ma'anan majan nan. Mu gane ba wani jayayya ba ne. Da su da yake magana, wai yana magana ne domin ya san ba gaskiya ne kamar duniya ke saurara ba. Na ce duniya na sauraron ka, kuma ka gudu an san ka gudu. To lokacin wasan wutan ya kai, ya gan alama furup shi gudu. Kaga in suna yin hakan ga, ya za ce kamar abin ba da gangan suke yi ba? Dole an ce da gangan ne, da son rai da son zuciya suke yi. An ce ba gaskiya ba ne. Kaga yanzu na ce ya explain wannan abin shi kasa. Nan akwai matsala fawo, akwai matsala. Waɗanda kuke sauraron mu a wannan lokaci on Cable FM, Sheikh Masussuka, wato wai littattafan hadisai aje su gefe a wulgi da su, Kur'ani da shi kadai za a yi addini. Domin ya karyata littattafan hadisan, sai ya buɗe Sahih Buhari da Sahih Muslim, yana ta karyata magana, caccakawa. To amma she wasu suka ce shi bai musu haka nan, domin dalilin abin da yasa bai musu haka nan, bai caccaka wannan littattafan hadisansu, wai domin suna da zaman lafiya da shi, suna da fahimtar juna. Shi yasa agreement da suka yi ne, in ji yan Shi'a, wai shi ne Malam Masussuka bai kawo littafinsu Kafi da su Nahjul Balaga ya caccaka. Dalilin wannan da suka ce su kuma ba su sun ƙyale shi, ba su caccaka shi, amma suka ce yana kan daidai ya caccaka wato littafin Sahih Buhari da Muslim. Wai wannan suna bayan shi 100%. Jiya nan kan Cable FM da na ce wannan na munafuci ne, kuma ya kamata in dai saboda Allah yake yi, Nahjul Balaga da su Kafi, littattafan Shi'a guda huɗu, littattafan hadisai ne. Me zai hana Malam wato Masussuka ya yi Buhari Muslim, Buhari Muslim te an ji? Amma muna so yanzu watanni yau zuwa wata 4 daga yau ya kama littattafan Shi'a kuma su kuma ya caccaka su, mu duba me ke ciki, ababen da ke cikin nan Kur'ani zalla ne ko dai su kuma yana kama da su Buhari da Muslim. Wanda ke cikin Kafi da su Nahjul Balagan, Malam Masussuka ya imani da wa'annan ko dai wa'annan nan dai ba zai faɗi ba domin suna zaman lafiya. Jiya akwai wani malami Muhammad Awal. Shi Muhammad Awal yana Ghana. Da na yi wannan magana na ce ya kamata Masussuka cikin hidiman da yake yi na karanta hadisai na wato a Sahih Buhari da Muslim da sauran littattafan hadisan Ahlus Sunna. Na ce to ya dace domin a san yana yin su da Allah ne, ya kawo littattafan hadisai guda huɗu na Shiyawa ya shiga wannan kuma mu yi aiki, mu duba aikin da zai yi, ababen da zai ciro. Sai wani malamin na Muhammad Awal, shi Muhammad Awal ya ce wai ina son kawo chaos, wato wai ina son kawo fitna tsakanin su da Masussuka. Abin da ya faɗi kenan, wai ina son kawo wannan fitna tsakanin su da wa? Su da Masussuka. Kenan yanzu a matsayin Malam Awal, ya Malam Awal malamin Shiya ne, na'ibi ma ne, excuse me, na'ibi ma ne na limamin Shiya. Da ya ce wai da na ce Masussuka ya karanta littafin Shiyawa na hadisansu, ya yi adalci kamar yadda yake karanta su Sahih Buhari da Muslim. Shi malami shi ya ce min kamar ni ina son kawo chaos, ina son kawo wato matsala, fitina tsakanin su da Masussuka. Wai ina son kawo fitina tsakanin su. To yanzu kenan ya fahimce kamar abin da Masussuka ke yin nan bai kawo zaman lafiya, shi ya fahimce kenan. Amma wannan fitinan nan yana so a yi shi wani wuri, amma kar a zo a yi masu yan Shi'a. Amma shi ya ce wai wannan nan fitina nake, ina son kawo fitina tsakanin su da Malam Masussuka, wai ba su da fada, amma littafin da na ce zai karanta da ina son kawo fitina tsakanin su. Haka nan Muhammad Awal kenan kukun pushing shi ya je create fitna cikin littattafan Ahli Sunna kenan. To amma shi kuma ya ce wai littattafan hadisai duka ne ya ce aje gefe a kama Kur'ani shi zalla shi kadai. Me zai sa kuma ku ce kaman ya kama naku nan yayi? Wani tsoro ke ciki? Da wuri ya yi wuri ya shi Muhammad Awal ya fara wani maganan baya-baya, wai Dr. Idris, zai kawo batun Dr. Idris. Astaghfirullah. Very sad indeed. Ka kasa ka kare kanka, za ka bi mamaci. Eh? Abin da muke fari wani littafin hadisan na suna da yawa, shi yasa tun da Masussuka yana hidiman nuna cewa hadisai ba su da kyau, Shiyawa suna da littattafan hadisai, me yasa Masussuka bai karanta nasu? Me yasa? Wani deal aka yi? Wani yarjejeniya aka yi kasa? Ya kamata ya zo ya buɗe page by page ya karanta, ya nununa ababen mamakai nan da ke ciki. Ha, inda zai interesting ne in ya kai inda aka ce wai Imam Mahdi according to Shiyawa ya shiga kogo, ya ja ɓoye, in ba su kai kan wannan wurin na gaskiya yin rigima. To ina wurare wannan wurare nan ne Muhammad Awal bai so a kai wurin nan, domin wurin nan an yi rigima. To ya kamata ya shiga wurin kuma ya yi bayani, mu dai mu ji mu auna abin nan. Sahih Buhari yau, Sahih Muslim yau, littattafan hadisai, amma Masussuka bai kama na Shiyawa ya shiga. Me yasa? Wani deal ke wurin nan? Wani deal ke wurin nan? Wani deal ke wurin nan? Ga suna suna Kur'ani zalla, Kur'ani zalla, kaga malami kaza ya ce Kur'ani zalla, wani kuma ya ce Kur'ani zalla, dukansu suka zo duka littattafan Ahlus Sunna na hadisai kawai suke sayawa kai. Shin shi kadai ne wannan littattafan ne kawai ne littattafan hadisai? A'a, ba shi kadai ba ne, Shiyawa na da littattafan hadisai. A hankali bai dokan wannan abin ga yana gwada kaman ba saboda Allah ake yi ba. In dai saboda Allah ake yi, ya kamata ya shiga wurin nan, ya shiga wurin nan. Ni gaskiya da ya shiga wurin nan na gan kaman ko da ma ban fahimce shi ba, na san na ce kama akwai alama yana yin saboda Allah ne. Amma gashi nan in ya kama Sahih Buhari da Muslim yana caccakawa, sai ga wasu element cikin Shi'a suna ce mishi masha Allah, wallahi ma yi mishi albarka, wai kai yana da ilimi, yana da fahimta, yana da kaza. Amma in dai yana da ilimi da fahimtar abin nan, su bari ya zo ko wannan ilimi da fahimtar shi ne ya kama Littafin Nahjul Balaga da Kafi, she mu duba ko ilimin ya yi aiki wurin nan. Inda ya karanta nasu suka ce wannan bai da ilimi, to kenan can ma suna mishi karen karya ne, ba ilimi wurin nan. Tunda yana da ilimin fassara hadisai, ya karyata hadisai, ya ci wurgi da littattafan hadisai, to in ya zo kan Kafi da Nahjul Balaga da sauran littattafan nan, ba mu son mu ji an ce wa Masussuka bai fahimce littattafan nan ba. Tun da an ce shi na fahimta, wannan kuma kamata ya fahimce. Ya kamata wannan ya fahimce. Akwai wani mutumin Shi'a da ya ce mini wa abin da ya sa su suke ba shi haƙuri kar ya shiga wurin nan, amma sa su kansu Sahih Buhari da Muslim, wa abin da ya sa ne su nasu nan maganan masumai ke cikin, maganan masumai ne. Yasa ba su so abin da za su je su yi ya zo kama wannan littattafan nan ya faffafasa su Kafi da su Balaga, Nahjul Balaga. Wai domin maganan masumai ne. Yasa ko haƙuri ya kamata su bashi ma sun bashi haƙuri. To kenan Masussuka ya yadda kaman wa'annan mutanen na ma masumai ne, kamar yadda shi ya ke faɗi. In dai bai yarda kaman masumai ba ne, to kenan wani abin bai apply mishi. Ya kamata ko sun yarda ko ba su yarda ba, ya kawo Kafi, ya kawo Nahjul Balaga, ya faffafasa mu duba abin da ke ciki. Shi ne adalcin da ya kamata malama suka yi. In ba haka ba, to kenan da ganga yake yi fa. Kenan fadan wasu da ce yake so ya yi nan. Ya kamata ya doko wannan abin. Ya kamata ya doko littafin Nahjul Balaga da Kafi, ya karanta ciki. Ka ibubu zai shiga ciki. In ji Muhammad Awal, ka zo nan ka zo ka ce wai bai san, shi bai fahimci ko yanzu wannan lokacin da aka kira shi suku. Lokacin da yake karanta Sahih Buhari da Muslim, yake wani bayani da aka ce kamar bai san abin da yake faɗan ba. She kuka ce shi mai ilimi ne, ya san hadisai, ya yi menene, ya yi kaza. Amma an ce ya kama naku, kuna ba shi hankuri. Kuna ba shi hankuri kada ya shiga wannan wurin nan. Ai, mutane ga. To ni ban gane ba, haƙuri me za kuke ba shi yanzu ga? Jiya da muka yi magana nan, tun jiya tsakanin garka sun fara gaya mishi, duk Allah kare shiga wani littafi da suna gaya mishi, sun san suna fadiwa. Wai kare shiga wurin nan, ya yi magana ma suna zaman lafiya, ya sa kan Sahih Buhari da Muslim an samu wannan wanga da shi, ba samu zaman lafiya da shi. To ya kama dai, in dai musulunci yake yi, kuma yana yin saboda Allah ne, ai ya kamata dole ya shiga wannan littafin nan, ya duduba cikin, ya kawo abin da ke cikin, ya kwalkwalo duka a gani. Ta abin da muke kira yayin ga adalci ne, domin shi da kanshi kuma a samu tabbas kamar yana yin saboda Allah ne. Yana yin saboda Allah. Domin shi bai yarda kaman maganan da wasu suka ce wasu yan Shi'a wai abin da yasa bai shiga cikin nasu domin nasu nan littafin nan masumai suka rubuta, wai masumai ne. Shin Masussuka ya yarda da wannan? Malaman suka bai yarda kamar masumai ba ne. Bai yarda kamar Sayyidina Ali masumi ba ne. Bai yarda Sayyidina Hassan da Hussein masumai ba ne. Sayyida Fatimatu Zahara bai yarda kaman wato masumi ya ce ba. Bai yarda ba. Shi yasa shi bai kamata, bai da wani uzurin kama ya shiga wannan littafin. Bai da excuse ya shiga ciki ya ciro. Dazu Malam Misbah ba ya gudu ba. In suna ta kasa baki suke yin su ta bakin daɗi, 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 da an buɗe waya she su gudu. Amma muna gama zai kata kaza, za ka ga Malam Misbah ya fara ba, yana bani wani excuse, ya ce mai ai kaza shi yasa kaza, kaza shi yasa kaza. Amma ce mishi duniya ana sauraron shi kai tsaye on Qibla FM, boom, she gudu. Ba gaskiya. Ba gaskiya. Ga wani kuma wai wai ya fasa shiga bai san Allah ba. Wani magana kuma ke ga? Wani magana ke ga? Ei, Kai wannan dan wannan, mun buɗe phone lines. Mun buɗe, ka kira nan ka zo mu yi wasa wutan in gaggama da kai kawai, domin maganganun ka rubutun suna son su yawa. Yanzu mun buɗe phone lines nan. Shin adalci ne ya buɗe? Me yasa yake tsoro ya buɗe littattafan hadisan Shiyawa? Me yasa? Me yasa Malam Masussuka yake bai so buɗe littattafan hadisan Shiyawa? Ko dai a Malam Masussuka bai san kamar Shiyawa suna da littattafan hadisai ba? Kenan wani yarjejeniyar agreement na aka yi kamar kare ta wani littafi hadisai dai na Ahlus Sunna. Wato na ci Ahlus Sunna kuma generally su Izala da su Tijaniya da sauran tariku na duka suna rely kan wannan book ko books. Shi yasa kenan an ce kare teko na sheurin na. Shi yasa kullum batun Sahih Buhari, Muslim da su menene, amma na Shiya bai budewa. Ya kamata mutanen Shiya su bar bashi haƙuri kamar kare buɗe littafinsu na hadisai. Ya son ya buɗe, mu ba shi kunnuwanmu na basira mu ji abin da zai ciro cikin littattafan hadisan Shiyawan. She mu duba lokacin nan ya ci ciro su, waɗannan wasu malaman Shiyawan da suka ce shi mai ilimi ne, kwararre ne, ya yi karatu, ya fahimce hadisan nan, duk abin da yake faɗa kamar game da Buhari da Muslim gaskiya ne. She mu ji ya zo buɗe littafinsu Nahjul Balaga da Kafin, ilimi ya nuna ilimi wurin, ko da wurin za su ce zuku ne. Wannan wurin za mu duba, mu duba shin za su ce zuku ne. In dai zuku ne, me ya kawo su suka yabe shi kaman da yake taba wancan nan shi mai ilimi ne? Kenan in kana taba makiyi mai shi, kai mai ilimi ne, kana da karatu, amma ya dawo wurin ka ya taba naka, zuku ne, kan yi wasa ma ce ma jahili ne. Games kenan, wasanni ne, games ne. Shi yasa nake sai kan bakana nake kira ya fito ya zo yi ma duniya adalci. In ji wani a Abubakar Imam, abin da ya sa sun yi maja, wato sun yi haɗin kai, shi ya sa ba sa son ya karanta littattafansu, in ji Abubakar Imam. To wannan abu da yawa mutane abin da suke fahimta kenan. In ba haka ba, me ke hana shi, me ke firgitar da shi, me yasa bai so ya doko littattafan Shiyawa, Nahjul Balaga, Kafi, gashi nan na sauran nan? Me yasa bai doko wa'annan nan ya zo ya aje su, ya zo ya yi abin da ya ce yana yi ma Sahih Buhari da Muslim na? Ya kamata yi, me yasa bai zo wannan? Me yasa? Shi yasa ya kamata ya fito. Kada kake saurara, ka zo ka kare mu da Kitab Alkafi, Nahjul Balaga. Ya son shi. Ga wani guda wai Tahdib al Ahkam da kuma Istibar. Ga sunan, akwai suna nan da yawa, kuma wanga manyan-manyan guda huɗu nan ne. Shi a Kitabu Alkafin nan, in ka duba mafasaran da aka bashi a turance, wai the sufficient book, littafin da ya ishe ka, wanda shi ya ishe ka kai komin ka da shi. Fasaran da aka yi ma wannan kenan. Shin Masussuka ya yarda kaman Kitabu Alkafin littafi ne da yake sufficient da ka kai addini gaba da baya duk, ya ka yarda? In bai yarda ba, zai shiga cikin ikamuna me yasa bai yarda ba. Littafin hadisai ne. Wanda wai Muhammad ibn Yakub Al-Kulaini shine wanda ya compile wannan littafin Kafi, shine na bisa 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 bisa. Ei, ga ei, wannan akwai littattafan nan, ga sunan guda huɗu, ga wasu na da ƙarfi. To ga wani kira kan line, bari mu doko mishi ni.
Ya Allah. Salamu alaikum. Assalamu alaikum, wa ke kira? Line shi wai connecting, bi ma'ana networking. We connecting. Dan wa ka sake kira domin mu ji maganan bakinka. Omar Idris Zugo, masoyin Kibla FM, to kai kuma Allah saka da alkhairi. Dan wa ya rubutu, Allah saka maka da alkhairi. Me yasa Malam Masussuka ke guduwa? Bai sai buɗe littafin hadisai na Shiyawa yana karantawa dare da rana. Alarama, kaji na an ce alarama cikin Kafi an ce kaza, wai wani tsuntsu kan shi shida ne, alarama kaji ko? Ya kamata shiga wannan duka, mu ci wannan kuma yi. Mu ci ci wurin su gano haka nan. Mu ci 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 ci, she mu duba abin da za a fito da shi nan zai gaskata ne ko zai zuzzuba musu, zai karyata su kamar yadda yake yi ma Sahih Bukhari da Muslim da sauran littattafan hadisai na Ahlus Sunna generally. Inda ya zo fara buɗe littafin Shi'a, she muka ga wani mutumin Shi'a ya zo ya ce kaman Masussuka zuku ne, bai da karatu, bai da kaza, to ka sha kwangwari, domin kai guda guda ka ce yana da karatu mai ilimi ne lokacin da yake caccaka Sahih Bukhari da Muslim. Shi yasa wasu malaman Shi'a na ba shi haƙuri, wa kare buɗe. Wa kare ji da ni, amma ni ina son hada su fada ne. Hey, wani littafi za a buɗe kuma ya kawo fada? Na ka magana na cikin littafin nan. Ni abin she ban mamaki, wani littafi ne za a can ka buɗe no an tashi hankali? Bi ma'ana shi littattafan hadisan Shi'a wannan da an shiga cikin yana ka tashi hankali ne. Ni ba haka na samani ba, ni na ga kaman ordinary littafin hadisai ne. Amma ga shi na wani ya buɗe wurin na wani shiga na kawo fitina kenan tsakanin su da shi, ya shiga wurin nan. Idan suna jan kunnin shi, kare kuskura, amma wai ci gaba kullum ya zo yana Sahih Bukhari an ce kaza cikin kaza, Sahih Muslim an ce kaza cikin kaza, wai ci gaba na, amma nasu nan kare shigo wurin nan. To yanzu na yi saboda Allah nan. Ina yi saboda Allah nan? Ba yi saboda Allah. In ba haka ba, wanga dealin ga ba musulunci ba ne. Wannan tsarin ga ba tsarin musulunci ba ne. In kana koda ba fahimce ka kan daidai ba, in kana tattaba ko ina dai, an san dai kana yin saboda Allah. Amma nan ga littafin Shi'a wannan, me yasa yake gudu wurin nan? Wai ji wani wai me, danwa, danwa, ka zo ka yi magana. Ka zo ka kira Kibla FM yanzu ne, ka zo ka yi maganan jijjiga ka, don magana kake yi na maganan jijjigawa ne. Ka zo mu yi wasan wuta, in zuba maka. Wasan wuta za yi. Me yasa kuke dokar excuse, kuke son ku discouraging shi kar ya buɗe littattafan hadisan ku? Me yasa? Ni na ga kamar wurin nan gaskiya yana send the wrong message. Ni na ga kamar yana send the wrong message. Domin ya kamata abin ya zama open, ya zama karara ne, kowanne littafin hadisan yana ya shiga. Amma na shi ya wakiri wai wannan nan kar ya shiga. Wai ba zai, in ji Yusuf Yahya, wai ba zai buɗe ba saboda ta nan ne yake samun malaba. Ba yin saboda Allah kenan. Ba yin saboda Allah kenan. In ba haka ba, ai wannan mutum ka zauna kai tunani kawai, ka san kaman akwai wani games cikin abin nan. Wani yarjejeniya ne da yake dai a yi siya. In ba haka ba, ya za a yi ka ce littattafan hadisai duka a yadda dukansu a kama Kur'ani shi zalla, amma Shekarika littattafan hadisai na wani ɓangare da ya kana karantawa kullum cikin kake cewa akwai matsaloli. Shi na Shiyawa suna da littattafan hadisansu, shi abin da ke cikin duka 100% ne, ko dai akwai wannan ababa cikin wurin da kuma da yake za ka kai magana kansu? Inda ya malama su ce kama a su Kitabul Alkafi da sauransu Kur'ani ne, ta she zai ce Kur'ani, amma dai bai ce Kur'ani ba ne, maza ya buɗe shi ma littafin hadisai ne, ya buɗe, ya buɗe mu duba abin da ke ciki, ya buɗe. Wai ko ji Rabiu Shu'aibu, wai kowane dan iska Ahlus Sunna yake yaka, dama wanda suka bashi kwangilan akan Ahlus Sunna ake yaka. To abin da ya rubuta kenan, wai an karɓi wani kwangila nan da sauransu. A iya ce akwai wani kwangila, ko da ko inda ce kwangilan da yake na zaman lafiya, eh, na rufa muku asiri, ban shiga littafin ku na disan caccaccacca ko magaganu, amma ni na makiyanku da na yi wa da sai za ku bar mu gamu ni da ku mu hadu mu zuba nan. A kenan nasu nan ba shi cikin hidiman kenan, ba yin saboda Allah, ba alama ana yin saboda Allah, babu alama ana yin saboda Allah kenan, ba alama, ba alama. Yasa nan ga wannan ɓangaren ga gaskiya duniya na mamaki wannan abin ga suna tuna mutane da suka rubuto min suka ce hankalinsu bai ta wurin ba, yanzu suka ɗago kamar me yasa kullum yana batu littattafa hadisai a ayyuki da su a kama Kur'ani sun zalla, amma kullum zai caccako magana cikin hadisai shi je ka littattafan Sahih Buhari, Muslim na Ahli Sunna, amma shi yawa suna da littattafan hadisai bai zuwa wurin nan. Wasu ka ce wa ko yarjejeniya tsakanin shi da wasu, kamar su dai su hada kai ta baya yi ta yin wani abu, amma nasu littafin nan da kare shiga wurin nan, ya shiga wurin haɗin kansu majan ya rushe. Ta musulunci kuma bai yarda da wannan ba. Shi yasa muke ruka, in dai ba haka ba ne, ya yi ƙoƙari ya shiga cikin littattafan sunan na hadisai domin mu afana, ya afana da mu, mu ci afanin wannan ababen da zai fito cikin nan. In gaskiya ne mu karɓi, in sharri kuma ne mu gane. Amma ya ki buɗe wurin nan. Games ba yin saboda Allah ke nau, ba yi saboda Allah. Duk wanda yake kana process wanga abin da an fara alarama ka ji nan a cikin Sahih Buhari, ji abin da aka faɗi nan. Eh, yanzu a kamuna alarama ka ji cikin littafin hadisan Shiyawa, Kitabu Alkafi, duk abin da aka faɗi alarama nan, babi kaza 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 ga muna so mu ji wannan kuma a hada muna shinkafa da wake da gari da masara da taliya. Amma abin ya gungure mutane kullum shinkafa. In ji wani Rabiu a Nuru Ali, wai Allah ya kare mu da malaman sharri, malaman karya. Eh, domin to a garin wannan addu'an da ya addu'a ne, amin ya Allah. Duk musulmin ƙwarai ya kamata yi wannan addu'a, eh, amsa amin. Domin general addu'an ga general addu'a ne, general addu'a ne. Ga wani kira nan, salamu alaikum, ya suna daga dake kira?
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala, ya Professor Fahad.
Ina gajiya Malam wato Musa, ina maka fata alheri.
Malam Musa, Malam Musa dan Batta.
Allahu akbar, Allahu akbar. Muna gaishe ka.
Wuta, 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 wuta.
Wuta, haka nan ne. Haka ne.
Ai ƙarya fure, ƙarya fure take bata 'ya'ya.
Kuma da wanta.
Ko ya buɗe littafin nan ko bai buɗe ba, a buɗe yake. Ko ya buɗe ko bai buɗe ba, a buɗe yake. Wallahi. Da sannu sannu kowa asiri zai tono. Kowa za a san cewa ba dan Allah yake ba. Na farko dai yana kullum yana magana Buhari da Muslim suna jin daɗi, suna jin daɗi. To a kwakwalo nasu
Kwakwalo nasu.
A kwakwalo nasu. Ko guda ɗaya ne ya ɗan zo a ba faɗa za ka haɗa ba. Eh, da Allah ya tsakanin gaskiya da ƙarya ne za ka abin nan.
Wani da nace wanda nace zai buɗe nasu kuma ya karanta, wannan son ba ta zaman lafiya tsakanin su biyu kenan. Ashe kenan wannan abin da yake yin ta Sahih Buhari da Muslim nan, ashe aikin shetanci ne. Ashe shetanci ne.
Mana.
Ka gani?
Shedanci ne. Shedanci.
Wa son zuciya da son rai.
Eh, shedanci ne. Kaga yanzu shiru, ba a kiranka, ba wani wanda yake abin nan, sai dai rubutu, an ki kiranka.
Sun zama bai bai.
Kowa ya yi lif. Eh, Allah saka da alkhairi.
Mun gode maka, Allah saka da alkhairi Malam Musa.
Insha
Allah saka maka da alkhairi. Ga wani kira kuma nan, salamu alaikum, ya suna, daga nake kira? Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Na gajiya dan waya, sunanka?
Sunana Ibrahim daga Yola.
Malam Ibrahim daga Yola, bismillah.
Yawwa, ni dai ina son ɗan yi tsokaci ne akan tambayan da wani bawan Allah ya yi a nan ƙasa kaɗan da ka karanta.
To muna ji.
Wanda yake ganin kaman gaskiya akwai matsala tsakanin shi masussuka ɗin nan, ko in ce akwai wata yarjejeniya tsakanin su ne waɗancan.
Kama ka fahimci haka ko?
Na fahimci haka saboda ai kaga su saboda wai ba sa taɓa shi, shi ma ba zai taɓa su ba. Kaga ai wannan ai ya zama haɗin baki kenan. Ai wannan ba haɗin kai ba ne, haɗin baki ne.
Mu musulunci kuma ba yin shi da haɗin baki.
Ba a yin shi da haɗin baki, sai dai haɗin kai. To kaga wannan ya kamata ka gane cewan ai in dai mutum yana da hankali, yana da tunani mai kyau, zai gane cewan fa sunna ɗin nan fa ita ne gaskiya. Saboda kaga duk wani da ya tashi wanda ba musulmin kirki ba ko kuma yake neman kautar da mutane, zaka ga yana yaƙi da sunna ne. In ka kula a Najeriyance, yanda muke zama a Najeriya, ka kula da ƙungiyoyin addinan da muke da su, dukansu gefen sunna suke yaƙa, amma su suna rufa ma junansu asiri. To kaga wannan ya nuna cewa in sun gama da sunna ɗin, to tsakaninsu ɗin ma ba zaman lafiya, saboda kowa ɗariƙar shi ɗin ma ta hana shi ma ya yi alaƙa da wani ɗan ɗariƙan da ba tasa ba. To amma kuma za a iya haɗa kai dukansu, sai kowa ya rufa wa juna asiri, sai su haɗa baki, sai su yaƙi sunna. To ai wannan shi is a clear example of truth ai.
Gaskiya ne.
Is an example ne ai a fili yake.
To amma dan wa me yasa suke ake an suke ba shi haƙuri, suna ba masu suka haƙuri kare buɗe littattafan su na hadisa? Me yasa, me suke tsoro yanzu?
A'a, to ai su suna tsoron idan masussuka kam ai yanzu ya hutar da su wani faɗa da suke yi da sunna ne ai su. Faɗan da suke yi da sunna yanzu kaga shi ya karɓa. To shi kuma faɗa da sunna da yake yi ɗin nan, akwai wuraren da ya shafe su ai su can, amma ba zai taɓa nasu matsalolin ba. Kaga ƴan shi'a ma ba zai taɓa nasu matsalolin ba, kaga su sun yi shiru sun bar shi. To shi kuma abun da yake so ya ɓata nan, Ƙur'anin ma da kansa ai nema yake ɓata Ƙur'anin.
Na gane.
To amma kuma sai ya fara da hadisai. Ka kula ka gani yanzu a cikin mutane, duk wanda suke neman su ci mutuncin manzon Allah ba sa tafiya direct to kan annabi ɗin, sai dai ka ga sun fara daga kan sahabbansa.
Na'am.
To kaga duk
Oh no, when I knock you off the line, don't want to make good point. Assalamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Eh, Mr. Fuad, ya aiki, ya ƙoƙari.
Lafiya kalau, ya sunan ka dan wa?
Sunana Sa'id Ladan, ina kiranka daga nan jihar Kaduna, Najeriya.
To dan wai magana Malam Sa'id.
Eh, na duba na ga kasa program, ni a iya fahimta na akan malamin Alkur'ani masu suka issue na hadisai. Kaga su 'yan Shi'a ba su ɗauki hadisansu a matsayin sahihai ba.
Shi yasa ko in ya bai san baya ma ai sun sha muƙabala da shi. To duk mutumin da bai riƙe abin shi da ƙarfi ba, bai ɗauke shi da muhimmanci ba, to ba za ka samu matsala da shi ba. Amma wanda ya riƙe nashi ya ce sahihi ne, ana ta bugawa da shi, to nan ne ake samun matsala. Idan ka lura, yana yawan musu raddi cewa shi zai yi rigima da masu ƙaryar sunnan nan, saboda sun riƙe wuta, sun ce bayan Kur'ani sai Buhari da Muslim, kuma duk abin da yake ciki daidai ne.
Danwa, danwa, kana ji?
Su 'yan Shi'a, ina ji.
Tsakani da Allah nake son ka faɗi gaskiya.
Na'am.
Kai dan Shi'a ne ko kai ba dan Shi'a ba ne?
Ni dan Kadiriya ne. Ina tsaya
Amma kai ba, eh?
Ni dan Kadiriya ne. Ba na ɗarika Tijjaniya, ba na Shi'a.
Iza kai ba Salafiya ba ne, ba Izala ba ne, ko?
Yawa, eh.
Domin maganar kake na dago kaman kai ba Izala ba ne, kuma kaman kana son ka support Malam Masussuka ne, amma kana son ka yi buga kuma haka haka. To yanzu kai kana ga Malam Masussuka yana kan daidai caccako hadisan da yake yin nan?
A'a, ka san shi rayuwa fahimta ne.
A ba batun rayuwa na tambaye ka ba, na ani da kan mun san wannan. Na ce kai kana gan kamar yana kan daidai fahimtar shi ko ba shi kan daidai?
A ni ban yarda da shi completely ba. Ban yarda da shi tsarin sa yanda yake completely daidai yake ba.
Wani ɓangare ka yarda da shi, wani ɓangare kuma ba ka yarda da shi ba?
Eh, kamar yadda yake sukan hadisan wanda ta saba ma ayar Qur'ani, ina tare da shi. Amma hadisin da bai saba ma ayar Qur'ani ba, ni ina tare da wannan hadisi ta ɓangaren da nake ɓangaren tare da shi kenan. In dai hadisi ya saba ma ayar Alqur'ani karara, to ni ma kaina ba zan yarda da wannan hadisi ba.
To yanzu ba mu hadisai 10 da ya saba da Qur'ani da shi masu suka kawo.
A'a, ni fa ban Fuad, ban da wannan ilimin tukuna.
A da za mu yi wasan wuta ne da kan yanzu nan kan Kibla FM. Na ce tun da ka ce kaman ta wani ɓangare kada ci kuna nan tare, ka ce ya nuna wasu hadisan da ba su da kyau, wasu kuma da suke da kyau. To wanda ya nuna ba su da kyau nan, ina so ka kawo mana 10.
A'a, ni ba debate na zo yi da kai ko da gaddama ba.
Wasan A'a, malam, wasan wuta namu yanzu nan, ina so ka kawo mana 10.
bugo ne fahimta.
Subhanallah, ya gudu. Ya gudu. To kaga ku tun ban kunna wutan ba ya gasu. Ba ku da wuya kun gasu. Ban kunna wutan ba, wasan wuta nike ce mishi za mu yi kawai she gudu. Kaga ba ku yawa. Tun gani? Ba ku yawa, ba ku yawa. Ka gani, ba ku, kaga mai shi ya zo kamar yayiya. Ina ce za mu yi wasan wuta, ban kunna wutan ba she gasu. Bi ma'ana da ka zo kake ce kama ko wani lokacin da kuka hadu nan ba gaskiya cin kenan. She ka kira muna, lissafin muna kaman 10. Salamu alaikum.
Alaikum salam, Mr. Fuad.
Ya sunan ka, daga nake kira?
Na sake dawowa daga Yola.
To bismillah, kar wani zo buge ka. Dan wanda ya kira yanzu na ya gudu, ya gudu. Na ce ya kawo muna 10, wata hadisai 10 da ya ce shi Malam Masussuka ya nuna ba su da kyau, da 10 kuma da ya nuna suke da kyau. Wai shi ko da bai kawo ba. Amma ya ce suna tare wani ɓangare, wani ɓangare kuma ba su tare. Bi ma'ana kai kana bin, kana ce dai kana supporting shi ne, baka da ma wani reference ɗaya. Dan wani magana, yi magana.
Eh to ai Mr. Fuad, ai kaga shi yanzu abun da yake magana a kai, wai yana magana akan in ya ji Masussuka yana maganan hadisai wanda ya ce sun saba wa Ƙur'ani. To wai yanzu shi Masussuka ɗin yana nufin duk malaman da aka yi tun daga kan su tabi'ai ɗin nan, tabi'u tabi'ina, su har su Imam Malik ɗin nan da ake ta maganan su. Yanzu shi yana nufin kenan yau shi ya yi ilimin da ya fi wa'yancan, har ya gano hadisan da suna cikin Bukhari da Muslim kuma sun saba wa Ƙur'ani. Waɗancan magabatan malamai manya da aka yi a tarihin duniya suka karantar da waɗannan hadisan, suka karanta, suka karantar, duk ba su gano wannan hadisan sun ci mutuncin Annabi ba. Sai shi yau kawai sai ya ɗauko hadisi, sai ya fassara hadisin yanda ya dace da ra'ayinsa. Kuma sannan ya ce hadisin ya ci karo da wata aya a Ƙur'ani. Duk magabatan da suka wuce nan ba wanda ya gano wannan hadisin ya karo da Ƙur'ani. Ba wanda ya gano hadisin nan ya ci mutuncin Annabi. Waɗansu hadisan ma fa shi yake murɗe su fa. Zai murɗe hadisan. Ai kwanaki akwai wani hadisin da ya kawo. Akwai wani hadisin da ya kawo kwanakin baya inda yake cewa wai an ci mutuncin Annabi, an ce Annabi ya bar duniya wai ya ba da bargonsa bashi ba Yahude. Sai ya ƙaryata wannan hadisin cewa ga wani hadisi kuma Annabi ya ce duk wanda ya mutu ake bin sa bashi, Annabi baya masa sallah, sai dai ya ce ku yi wa ɗan uwanku sallah saboda ana bin sa bashi, sai dai in wani ya ce ya ɗauke masa bashin tukunna. To sai ya ce gashi nan kuma an ce annabin da kansa ya mutu kuma ya bar bargonsa a wurin Bayahude, Bayahude na bin sa bashi. To kaga inda ya kwaɓa wannan abun, da na ji yanda malamai suka karanta mu da yanda malamai suka karantar da mu wannan hadisin, hadisin yana nuna irin humility ne haka na Annabi, da irin kawaicinsa da kunyansa da waɗansu abubuwa dai na halaye masu kyau, yanda har shi yana da buƙatan wani kuɗi kaɗan amma ba zai iya roƙon sahabbansa ba na farko, saboda roƙo Annabi ya fi ƙarfin roƙo. Sannan shi zai sake nuna sahabbansa nan baya takura musu. Gashi dai in ya ce su bashi wannan abun ba wanda zai hana shi, amma kuma sai ya ƙi roƙonsu saboda halin girma irin na annabawa. Sannan kuma daga cikin abubuwan da ya sa shi wannan abun, in ya ɗauki kayansa ya ce zai ba su jingina, duk sahabban Annabi ba wanda zai yadda ya karɓi kayan Annabi kafin ya ba wa Annabi kuɗi. Ba wanda zai yadda da wannan. Ba za su yadda ba. To saboda shi kuma mutum ne da yake da ɗabi'a mai kyau wanda baya takura mu. Ka kula yanzu in ka fiye tambayan mutane abu sai su rena ka. To Annabi shi kuma a wurin sahabbai ya fi ƙarfin ya nemi abu su hana shi, ko ransu ne za su bashi. To saboda haka don ya samu inda zai biya buƙatansa, ya san ba Yahude shi ne wanda baya mutunta shi, sai ya ɗauki, kaga ma asalin hadisin abun da yake nufi sulke ne na yaƙi, sulke. To shi kuma sai masu suka sai fassara sulken nan wai da bargo. Saboda shi kalman bargo da sulke a Larabci yana ɗan kama. Yana nan kaman ambiguous ne haka, yana da ma'ana guda biyu. Sai ya ɗauki ɗaya ma'anan na bargo sai ya bawa abun, kuma Annabi ba bargo ya bayar ba, sulke ne. To sa'an nan kuma da ni yanda aka karantar da mu hadisin nan shine shi Annabi ne ma yake bin Bayahudan ɗin bashi, ba Bayahudan ne yake bin Annabi bashi ba, saboda sulken, let us assume a ce kuɗin sulken ya kai $1,000. To sai je sai bawa Bayahudan sai ya karɓi $5. Yanzu ka bawa mutum abun $1,000, ka zo ka karɓi $5, wa yake bin wani bashi a cikinsu? Kaga Annabi ne yake bin wancan bashi, ba wancan ne yake bin Annabi bashi ba. To shi kuma ya juya abun ya ce wai an ce Bayahudan ne yake bin Annabi bashi. Kuma ba haka ba ne. In dai mutum ya je ya zauna gaban malamai ya karanta hadisi, haka za su karanta masa ƙarƙashin hadisin nan ma za a fidda halayen Annabi mai kyau.
Allah akbar. Wani ya knocking off the line don wa good contribution. Kuna sauraron mu on Cable FM, suna na Fuad Umar. To yanzu malam masu suka wai abin nan da Kur'ani zalla ne, a yi wulgi da littattafan hadisai. To amma shekaran jiya wai an yi taron bikin maulidi, wai malam masu suka ti maulidin nan. Wai maulidi na Sheikh Alhaj Ibrahim Niasse. To ya tafi maulidin nan. Yanzu menene hujjan ya tafi wurin na ya je yi wannan maulidin? Domin wannan kuma wanda suka duba ba aya ayan wannan abin nan, duba aya. Yasa yanzu mina shi ya samu masu yin maulidin sun za su baka hujjojinsu, Sun ka kawo maka wasu hadisan nan here and there, ko da yake akwai gadama tsakanin malama, ce a wannan ba zancen shi ba ne wanga, amma shi malama suka yanzu ga yana da aya da yin maulidi, in dai bai da shi me je yi wurin nan? Kuma shi Alhaji Ibrahim Yasin nan ya yadda da wato koyarwar shi da maganganun shi da ya yadda ko bai yadda ba? Ei, akwai magana wurin kuma wo. Eh, gobe mun shiga wannan ɓangaren na mu dudduba wurin na akwai wani abubuwa da ya kamata a donga. Ah, eh, gaskiya dan wannan da aka buge ka wai ya kamata da na yi maka in ji hujja nake nema, hujja nake nema. Na fahimci magana shi ta dan wa tun da shi bai samu yin wasan wutan ba, an buge shi waya, maybe wani ya zo da yake da rabon abin shi shasha. Ka gani ai wutan nan mai rabo ne ake wasan wuta da shi, rabo ne ai sa ne sa ne yasa wanda ya cire suna bai da rabon wasan wutan ne, amma wanda ka zo kana da rabon wasan wutan sha wasan wutan da kai. Shi ne gasken maganan nan. Za mu doki kira guda ɗaya kuma sannan mu kulle phone lines mu gama wannan guntun tattaunawa mun. Allah ka mu gobe lafiya mun dawo mu ci gaba. Yanzu ba Sheikh Masussuka da ya kiya ya ki ya buɗe littattafan hadisan yan Shi'a ya caccacako magaganu cikinsu, ya ce ana rama nan ga cikin littafin su ga abin da aka faɗi kaza kaza, ya kiyaye wannan nan da littafin hadisan Shiyawa. Me yasa? Shin ya yi imani kamar nasu nan 100% gaskiya ne, ko dai shi kuma akwai abin da ya kamata a guje, kamar yadda yake cewa kamar Sahih Buhari ya samu hadisai? Me yasa bai shige na cikin Shi'a? Me yasa? Ya kamata ya yi ƙoƙari ya shiga wurin nan, ya so a san kamar yana yin saboda Allah ne. Amma inda bai shiga wurin ba, alhali ya san kuma su kuma suna da littattafan hadisansu, wa dalilin abin da yasa bai buɗe nasu, wa domin suna da zaman lafiya da shi. A'a, wannan ko yanzu wani addini an ce son zuciya ke nawo, son rai ya zo ciki. Bai kamata wani hana kai shi buɗe wannan littattafan hadisansu ba. Ya kamata ka buɗe ka karanta mu jijji abubuwan da ke ciki, kamar da ka ce kamar kana zuwa kana tuni-tuni cikin Sahih Buhari da Muslim, kayi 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 kayi, amma ko rana ɗaya ka zo ka ajiye littafin shi ya dungun ka shiga cikin wannan kuma baka ji. Me yasa? Lokacin mu ya kai, muna so mu doko kira guda ɗaya kuma ya so mu kulle phone lines in the final call muke ga. In Allah da gobe mun dawo insha Allah mu ci gaba da wannan tattaunawar mu, domin lokaci mu bai da yawa. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Alaikum salam, Mr. Fuad, barka da yamma.
Barka ka dai. Ya get knocked off. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi, Dr. Fuad.
Ina gajiya, wannan muryan Ustaz Abdulaziz ne daga Ivory Coast.
Haka ne, haka ne. Ya
Fata alheri, ya kake, ya iyali?
Ya alkhairi, ya bacewa.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Ta Ustaz, ku ne malumma. Ustaz, na ce littattafan hadisai akwai na ahali sunna wal jama'a kamar su Buhari, Muslim da sauransu. Sannan yan Shiya kuma suna da nasu littattafan hadisai. To gashi nan Malam Masussuka ya ce shi yana caccako hadisai ne domin a yi Kur'ani shi zalla. Amma kullum ya tashi Sahih Buhari da Muslim da littattafan hadisan ahali sunna wurin kawai tsaya. Bai caccako na yan Shiya, alhali suna da littafin hadisansu. Na wasu suka ce wai akwai kamshi kamar su wani yarjejeniya ta kasa a bikan shi ya yi wannan abin nan aikin nan. In ba haka ba ne, wai ya kamata ya doki wani watanni 4 ya hutar da kanshi kan Sahih Buhari da Muslim, su kuma ya kawo su kamar da ya kawo wancan nan, shi a tabbatar ina yin saboda Allah ne. In ba haka ba, wannan munafuci na cikin. Ustazi, muna magana on Cable FM.
Wallahi Fu'adu, ka kawo ibra mai kyau.
Saboda wato ka san su Ahlus sunna su da suke yi saboda Allah, ai kaga babu hayya, babu wata ɗariƙa ko wata ƙungiya da suke bari. Kaga Ahlus sunna su yaƙi Shi'a ta hanyar dalili da hujja, su yaƙi ɗariƙa, su yaƙi tatsine, duk wata ɗariƙa ta duniya da aka gina, Ahlus sunna za su yaƙe ta akan hujja da dalili. Saboda me? Saboda su suna kan gaskiya ne, tafarkin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk wanda ya saba ma wannan tafarki, kamar yadda ka san Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka aiko shi, ya yaƙi shirka, ya yaƙi Yahudawa, ya yaƙi duk wani wanda yake bisa karkataccen addini, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bar shi ba. To shi yasa Ahlus sunna in ka
Muna jin ka, Ustaz Abdulaziz.
Ce guda ɗaya wadda aka yi, wace aƙida ce guda ɗaya wadda aka taru ana yaƙatta ita ɗaya? Ka gaya mini ita wannan aƙida a yau duniya. Ka san ta, Fuad?
Na ji da zuka ce Ahlus sunna ne. Ko ba haka ka faɗa ba?
Duniya sun taru da cewa ita wannan aƙida suna da sun eh?
Ahlus sunna ka ce ko?
Na duka ɗariƙoƙi na duniya, na duniya sun taru akan su yaƙi Ahlus sunna, su yaƙi aƙidar sunna. Saboda me? Saboda su Ahlus sunna ba sa barin kowa, duk wanda ya karkace ma wannan hayya ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to za su yi ƙoƙari su bayyanar da wannan ɓata tashi. Amma yanzu shi wasu suka da yake deja kwangila ce wadda aka bashi akan Bukhari da Muslim, wadda deja akwai waɗanda suka riga shi akan wannan kwangila ba su ci nasara ba, dan bai sani ba ne, yana wahal da kan shi ne. Waɗanda suka yi shi ilimi daga cikin Larabawa, ƙwararri a ilimin Larabci, a ilimin falsafa, sun yi sun bar wannan fanni, ba su yi komi a kan shi ba. Shi kuma yanzu ya zo ya ɗoka, yana ganin zai iya wani abu. To wallahi ba zai iya yin komi da Bukhari da Muslim ba, saboda littafai ne waɗanda Allah ya riga ya saya musu karɓuwa a cikin zukatan musulmai, ya saya musu karɓuwa ga dukkan wani wanda yake bisa tafarki na daidai. Allah ya saya ma wannan littafai karɓuwa. Don haka duk wanda zai yi, zai yi da haurage shi ne ya gaji ya bar su a wurin da suke. In ba haka ba, ya za a yi ka ce wai kai kana suka hadisai ne na Bukhari da Muslim wanda suka saba ma Alkur'ani da Sunna? A ina ne kake da ma'auni wanda za ka auna ka gane wannan hadisi ya saba ma Alkur'ani? Da wane ma'auni? Da wane ma'auni ne za ka auna wannan? Ka gani? Yanzu Dr. Fuad, ka duba ka gani wannan littafai shekara 1400 da wani abu ne muke, da 40 da wani abu muke yau ko? A bisa yau, a bisa wannan lissahi da muke.
Haka.
To wannan littafan duka magabata na ƙwarai waɗanda Allah ya ce mutanen kirki ne, shiryayyu ne, a cikin Alƙur'anin da kake bugun gaba da shi, a cikin Alƙur'anin da kake cewa kana bi, in gaskiya ne wai kake ikirarin kana bi, cikin wannan Alƙur'ani Allah ya yi ma wasu mutane shaida, ya ce shiryayyu ne, mutanen kirki ne, kuma waɗannan mutanen sun yi aiki da Bukhari da Muslim. Tabi'ai da Allah ya ce, da Allah sarki ya ce, laqad radiyallahu anil muhajirin wal ansar walladhina taba'uhum bi ihsanin radiyallahu anhum. Allah ya ce hakika Allah ya yarda da muhajirai da tabi'ai, walladhina taba'uhum bi ihsan, da wanda suka bi bayan su da kyautatawa. Kaga suwaye wanda na farko wanda sun ka bi muhajir da ansar? Tabi'ai. To tabi'ai daga lokacin su ne an ka samo wannan hadisan da yake.
Na'am. Na'am, muna ji. Ustaz. Oh, kuma wani ya buge shi off the line. Wani ya buge, network ne ya samu matsala severally. Amma alhamdulillah mun ji mafi yawanci cikin maganganun da yi. Wato abin da ke cikin ne saboda Allah, inda ana yin saboda Allah ne. Malam Masussuka je karanta littattafa hadisai, ya kawo littattafa hadisan Shiyawa kuma ya hada.
Da shiga wurin kuma sha san kaman ba wani games yake bugawa one side ba. Ya zo da nasu, suna da shi guda huɗu, kamar da ya kawo Sahih Buhari, Muslim, ya zo yana maganganu kansu, ya kawo na shi yawon kuma mu ji a sai yana yin saboda Allah. Ana jira, amma wasu sun ce wai bai yawa, wasu kuma na ba shi hankuri wai kare haka nan, wai haka nan ya ba ta zaman lafiya tsakanin shi da mutane shiya. Ha a ci abin games ne. Allah ya sa mu dace. Suna na Fuad Umar. Until the next presentation, ina ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah.